Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin waɗannan tagwayen shira-shirai da ke da alaƙa da siyasa da yadda ake tafiyar da mulki a kowane mataki a ƙasar nan, na shirin Dimokuraɗiyya A Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara. Muna yi muku sallama, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku kamar yadda kuka saba kallonmu da sauraronmu a duk lokutan da akan samu waɗansu ababe da ya kamata ku ji ko ka kalla, waɗanda ya kamata mu kawo muku a cikin waɗannan shira-shirai. A yau mun samu karɓar baƙuncin wani baƙon da ba baƙo ba a gare mu da ku ta fuska da murya, wanda shi ne ɗaya daga cikin muhimman mutanen da suke idar da saƙonnin gwamnatin jihar Zamfara kamar yadda kuka sani, kuma babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da lamuran jama'a, Honorable Mustapha Ja'afaru Ƙauran Namoda. Honorable, muna yi maka sallama da kuma barka da shigowa a cikin wannan shiri ko kuma shira-shirai namu.
To, ina amsawa Malam Yahaya, ban sani ba shirye-shirye ko shirarwa.
Shiraruwa.
To, ban sani ba ko Hausa Bakura ke cewa shirye-shirye. Amma dai ga Hausa tamu na wadda mun ka sani ta Zamfarci, shirarwa aka cewa ko? To, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirarwa guda biyu kamar da faɗa na rediyo da talabishin, kuma da fatan Allah Ubangiji shi ba mu nasarar yi da kuma kammalawa lafiya.
Honorable, kamin fara soma azumin da ya gabata na watan Ramadan, kan shigo akai-akai da duk lokuta da abubuwan da kan taso a siyasance.
Haka.
Wasu lokutan kakan zo da waɗansu abubuwan da kai ka zo da kanka da su ko mu neme ka, ko ka zo wajen mai da martani akan waɗansu abubuwa da suka faru a baya.
Gaskiya ne.
Ko kai ma a zo a cikin shirin namu musamman na ɓangaren rediyo domin mayan maka da raddi. A kwanan nan a cikin azumin da ya gabata, akwai abubuwa da dama da suka wakana.
No. Haka.
Amma abubuwan da suka fi ɗauka hankulan al'ummar wannan jihar shine maganar ƙarin koko aiwatar da sabon tsarin albashi na ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ɗaukacin ma'aikatan jihar Zamfara. Wannan aiwatar da sabon tsarin albashi da aka ɗauko alƙawali sama da wata 3 da suka gabata, lokacin aiwatar da shi ya fuskanci cece-kuce daban-daban. Ko kana da labari akan haka?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yahaya da dukkanin mai jina da mai gani na a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, wato 12 ga watan Shawwal, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1446, daidai da 10 ga watan Afrilun shekara da 2025 miladiya ta Annabi Isa, ina cewa once again assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan kusan kwana 40 ina jin da suka gabata ban bayyana a wata kafa ta yaɗa labarai ba in ba 'yan kwanan nan ba, a sanadiyya da alfarmar watan Ramadana. Mun dakata ne kuma saboda bayar da damar yin tafsirai da addu'o'i da salloli da nafiloli da waɗansu abubuwa. Muna neman kuma muna fata Allah Ubangiji shi karɓi ibadun da aka yi ya samu cikin 'yantattun bayi. Zancen biyan ainihin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 da gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ta yi, wannan na alakanta cewa gwamnatin gwamnati ce wadda ke da faɗa da cikawa, gwamnati ce wadda in ta ce i ba ta cewa a'a, gwamnati ce wadda a ta dattijai kammalalla haɗaɗɗa wadda ainihin take ainihin workers friendly administration. Idan na ce workers friendly administration, ina nufin gwamnati ce wadda tun ba a neme ta da ana da buƙatar kaza ba ta gano ma'aikaci ba wai yana cikin da bai ba cikin tarnaƙi yake, har dai ma'aikacin ƙaramar hukuma.
Wanda waccan gwamnatin ta ɗiyan ɗamrarra da ta gabata ta wuce ta bashi da bashin naira 6,900 aka ba ma'aikacin ƙaramar hukuma. Yahaya, 6,900, ko kaza ka tai garin ku na Bakura ka sawo ta, ka kawo ta, ka ɗaure, ka aje ta, ka ce a bata gero, dawa, ruwa cikin akurkinta, ka aje naira 6,900, bai zan lahi ta'ala bai isa ta cikin wata guda. Kuma tattare da haka ba haka nan ake cewa wai waɗannan mutane wai ma'aikatan gwamnati ne, kuma an basu cikin wannan albashi na naira 6,900. Gwamnatin da gwamna da ta Dauda Lawal ya zo aka kawo mashi payroll, ya ga wannan al'amari, he nearly shed tears, cewa yanzu a ce mutum ake ba naira 6,900, that cannot be possible, kuma it will not hold waters. Shi yasa ya ce gaskiyar magana sai an yi gyara bisa ga wannan tsari. Ba a ƙone ma ba lokacin ya ce zai fara biyan waɗancan albashi a cikin watan Yuni na shekara ta 2024, cewa za a biya naira 30,000 mafi ƙarancin albashi, a yayin da wannan lokaci ana biyan ka naira 18,000 ne a tsohuwar gwamnatin waccan ma wadda ta wuce ta jagoran a shiga zaɓe a faɗi na jihar Zamfara Abdulaziz Yari, cewar duk lokacin da
A dinga ɗan kwatanta kalamai.
Ai abin da an nashi ne, faɗa man zaɓen da ya taɓa jagoranta wanda ya ci. Kamin mu daidaita kalami, ai ba zagi ne ba, ba wani abu ba.
Ci gaba da.
Jagoran a shiga zaɓe a faɗi na jihar Zamfara Abdulaziz Yari, ko ba shi ya taho da matsalar cewa ya yi jagoranci 2019, an yi nasara. Ya jagoranci 2023, an yi nasara. Ya nemi yana so ya zama Senate President, ya zama. Ya nemi yana son zama chairman na party na ɗiyan rara na Najeriya gaba ɗaya, ya zama. In baka kira shi jagora a shiga zaɓe a faɗi ba na jihar Zamfara, sai ka bani sunan da ya kamata ka bashi. To tun wannan lokacin dai, lokacin shi da an ka bar wannan albashi na naira 18,000 na karɓi kakka rasa, su ma'aikatan ƙananan hukuma ba su samu wannan ba. Tattare da haka gwamna ta Dauda Lawal ya ce a biya naira 30,000. Kame ya biya naira 30,000, ya biya bashin waɗancan ma. Kai bari ka ji, a gane ko iyakar a lalacewar tururuwa ta yi hika-hikai da an ka tashi ma naira 6,000 ɗin da 900, sai da an ka tai an ka ballangen bashin su watanni 3 ga ƙananan hukumomi. Ko kai nan da nake zanne da kai ga wannan lokaci, ka yi wata kusan 3 kana ƙwargwam, ba shiga ba hita, don ba a ba ko kwabo ba. Yannan mu, iyayenmu da na yi aiki diligently, suka yi aiki, ko dai sun shekara 35 ko sun shekara 60 na haihuwa, sun aje aiki, sai sun shekara 13 ba a ce masu ku cikan ku ba dangane da abin da a haƙoƙansu. Sannan ba shi ba ma, ɗan pension ɗin wanda za a sama bakin salati sai da ya buwaya. Waɗancan gwamnatoci na ɗayan diga sai da sun kawaye gari dukkanin waɗanga abubuwa sun kame da jihar Zamfara standstill in terms of payment of salary and emoluments. Tattare da haka gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya waɗannan basosa sadda ya zo, ya biya nashi albashi cikin wannan wata na June. At the same time ya ci gaba da waɗansu ayyuka. Yanzu iskan da ke bugawa, babu lissar da ma'aikacin jihar Zamfara za a kai wata ya kai 25 bai fara ɗauko waya na dibawa ya gani ko da ya tashi da kwana da asuba ko an sako alherin Allah, ko kuma har yanzu ana na ana jira. Amma dai da 25 ta yi, shi ya tabbatar da cewa sai an bashi albashi ne. Yau shekara 2 muke magana a cikin wannan al'amari. Bai ji ya ji ba, gwamna Dr. Dauda Lawal ya mayar da ɗan 6,900 ɗin nan 30,000. An kai ta murna ƙarshen wata a shekara. Ba mu taɓa sanin abin da ake ce ma DLD, end of the year bonus, 13 month salary ba aka bayar. Aka zo aka bayar da, a lokacin nan ina cikin aikin gwamnati, na sani rubabben haci na aka ɗauko wa 'yan azumi ya kama a ba ma'aikaci. Wani lokaci in an baka ma ka rasa yadda za ka yi da su, mai sayan su ma ya zama maka jidali, wai a ce wai an baka tallafin azumi. Gwamna ta Dauda ya ce a'a, in dai zai ba da tallafi to ya bayar da kuɗi, ka ta in shinkafa, in kaza, in tsire, in komi kaka son ci, ka ci in lokacin buɗe baki yayi. Gwamna ta Dauda Lawal ya yi waɗannan abubuwa. Ya dawo ya ce 30,000 naira ɗin ma a biya su, kuma a sa tebul na biya kamin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago su cimma ƙarshe akan a yi doka akan new national minimum wage, wanda aka dawo daga baya aka yi akan naira 70,000. Ya sa kwamitin verification na ma'aikatan ƙananan hukumomi da jiha ga baki ɗaya, aka cire bara gurbi, aka cire ainihin duk wani wanda ya zamba abin da ba, aka rairaye, aka tankaɗe, aka hidda gurori, aka hidda tsakuwa, aka hidda ainihin tsaki na gaskiya. Wannan shi a bisa gare shi aka hau biyan A sabon tsarin albashi na naira 70,000 bisa ga alkawari da yarjejeniya da aka yi da ƙungiyar kwadago. Har sun fara kun baki suna ta da jiyojin waya ga wannan lokaci cewa in an kasa biyan new national minimum wage na naira 70,000, za su tsunduma cikin yajin aiki. Bayan su 'yan ƙungiyar kwadagon nan da technical committee da steering committee ƙarƙashin tsohon head of service, haka aka zo aka yi wannan tsari na tantance ma'aikata. Alhamdulillahi, an yi waɗannan salami na alamina an ƙare. Abinda dai ka tambaye ni, gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnatin workers friendly administration, ta biya sabon tsarin albashi na naira 70,000 kamar yadda dokar ƙasa ta aiwanta, ta shar'anta, ta ce a biya. Abin da ya biyo baya na abin da ake cece da tsegumi shine consequential adjustment.
Duka yadda ka tsaro abubuwan nan tun daga matashiyar canza jadawalin karɓar albashi na 6,500 ko 7,500 kamar yadda ka ambata zuwa canjawa zuwa 30,000 a matsayin ƙaramin albashi a kowane mataki na gwamnatin jihar Zamfara, na ƙaramar hukuma da kuma jiha. A lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi irin wancan ƙoƙarin na ganin an mayar da tsarin albashi daga 7,500 zuwa 30,000, kamar an samu wata 'yar matsalar da ta so ta yi kamanceceniya da wannan. Me yasa gwamnatin jihar Zamfara ake ganin kamar ta sake maimaita irin wannan kuskuren?
Ba kuskure an ka maimaita ba, kuma wani abu an kai ba. Ko lokacin da aka yi wancan implementation, ina son in faɗa maka, idan ana da rahid da uwa akai, idan ana magana hitar da abin da annagon dari ba a yanzu, yan kana magana yau ko sallah ka kai, in farali guda wanda a cikin faraloli na sallah ya sumbule maka, magana nafila ka kai ko mustahabi cikin sallah, ai sallah ma ta ɓaci. Abin da ake magana a hitar da abin da an natsa wanda bai ga uwa ba bai ɗaka kaka ta malai hayya. Ana ƙoƙarin ganin cewa waɗanda abin da ya kamata a aza gurbi bisa gare shi. Kai, bari in faɗa maka, duk waɗanga abubuwa da kaga ana yi as a result of waɗancan matsaloli ne na shekarun da waɗancan gwamnatoci sun ka kasa aiwatar da abin kwasatti ko abin a zo a gani ko wani abin madalla ko maraba ga ma'aikaci, saboda ita gwamnati progression ce, continuation ne. Inda yanzu waɗancan gwamnatoci, lillahi wa rasulihi, ba ainihin Musa a baka Fir'auna a zuci gare su dangane da abin da ya jibanci ta yadda gwamnati ba, ai da sun aza tafarki madaidaici akan tafiyar da tsarin albashi, wallahi gwamna Dr. Dauda Lawal bisa gare shi zai hawa. Sauran jihohi waɗanda sun ka samu ire-iren waɗannan abubuwa sun yi kuka da halin da ake ciki na cewa wato abubuwa ne sun riga sun dame, sun lalace, tunda babu ma ko wani tartibin tsari ne yadda aka kai. Ina faɗa maka, ko statistical data ta ƙwarai babu ta na yadda ake iya cewa wannan ma'aikacin jiha ne, kai ma'aikacin gidan rediyon jihar Zamfara ne under Ministry of Information, ga abin da qualification ɗinka, ku nawa ne a wuri kaza, yaya kuke, ya ba kuke ba. Alhaji, ɗaurin dimin dawa inda daidai ake yanzu fa ne ake aza asasi na kowane irin abubuwa na cigaba. To kaga in the course of ana son a yi abin da daidai, yanzu kana magana akan issues ɗin consequential adjustment. Me yasa ma'aikacin ɗan grade level 13 ko 14 bai ga reflection ɗin 70,000 naira minimum wage ba? Ko dokar ƙasa ba cewa ta yi national salary review ba, cewa ta yi national minimum wage.
Wannan abun shi ya tadawa ma'aikatan jihar Zamfara hankali.
Waɗanne ku manya manya koko? Amma ma'aikaci ƙarami shi kan wallahi tallahi hankali ne ba ta shi ba, shi kan Allah san barka shi kai. Amma ina so in ga maka, in ka ce
Ma'aikatan akwai bambance-bambance ne?
Eh, akwai lower, akwai middle, akwai high.
A wai wurin kyautatawa.
A'a, ina faɗa maka, ina ce maka mai kiɗi ya bi ruwa, kana kayan kiɗi sun jiƙe. In ana magana akan cewa ma'aikaci gaba ɗaya za a bashi national minimum wage na naira 70,000.
A baya cewa gwamnatocin da suka gabata ba su da ma wani tsari na biyan albashi, sai dai su ƙara wa mutane. Me ya bambanta shi da ku naku tsarin?
A akwai bambanci. Wanda ka isko naira 9,000 da ɗari, 6,900, ka kashe naira 70,000, kana cewa ba a bambanta shi ba. Wanda ka isko naira 24,000, ina zuwa, wanda ka isko naira 24,000, ka mai da shi naira 70,000, kana ce mashi abin da abin gani ƙari ka mai. Wanda kaka cewa yanzu ya samu ƙarin naira 4,000 ko 5,000 misali daga yadda ya saba, Already ya riga ya kai ₦70,000.
To kaga bai bambanta da tsarin da aka saba da shi ba a gwamnatocin baya da ake ƙoƙarin rinawa.
Me sun kai su? Wanda ya kasa biyan albashi kaka cewa wani abu ya rena shi. Kai yanzu ka haisa Allah mai da sau baya.
Gwamnatotan da
Kai yanzu ka haisa Allah mai da sau baya a riƙe ma albashin.
Tsarin da aka yi na karamcin albashi na ₦18,000, makamancin yadda kuka yi nan haka aka yi.
Ba haka mun kai ba, na faɗa maka.
Gwamnatotan da suka gabatan, kamar ma'aikatan jihar Zamfara sun yi aminci da nuna samun tabbaci ga ita gwamnatin da ke ci yanzu, wanda sanadiyar wannan ne da ta yi alkawalin cewa za ta yi aiwatar da wannan sabon tsarin albashi, ma'aikatan jihar Zamfara suka yi dogaro da cewa za a yi musu.
Sai an ka ce gara level 8 zuwa ɗayan sai an bashi ₦70,000 ko tun da ai national minimum wage 70,000, haka na an ka faɗa maka kai.
Ai abin da muke so
Shin kana magana akan hypothesis ne ko kana magana akan abin da a zahiri?
Abin da muke so a bambance mana, menene bambancin ƙarin albashin da gwamnatotan da suka gabata a lokacin Abdulaziz Yari na ₦18,000 da aka ƙarawa wanda za a ƙara ma wanda bai kai ba, da wanda ƙarin da gwamnatin da ta gabata ta Matawallen Maradun ta yi na wanda bai kai 30 ba a kai shi 30? Kamar bayananka suna nuna cewa a wannan gwamnatin ma bata canza zane ba, wanda bai kai 70 ba a kai shi ne kawai buƙata.
Ana ce maka ga annabi kana rufe ido. Na ce maka al'amarin da ya zan da cewa doka aka bi ta ƙasa, new national minimum wage cewa ta yi wanda bai kai ₦70,000 ba a kai shi 70,000. Consequential adjustment ɗan level 8, 9, 10, 11 zai yi reflection ne bisa ga kowane grade level da step ɗin shi. Kuma in an samu irin wannan, yanzu ina zuwa, da ba a biya albashin ba da yanzu cece kucin ba akan consequential adjustment shi ba. Amma yanzu an biya albashin, ana magana ne akan abin da duk an daidaito. Sadda gwamnati ta Dauda ya ba da 13 month salary, shi ko cikin wace doka an kai shi? Ba cewa kun kai kun gode ba, ko an yi wata gwamnati na jihar Zamfara da ta ba da 13 month salary?
Honorable, kana ji sun ce ma'aikata sun ce ba ƙarin da ake musu na girma, babu ƙarin da ake na shekara-shekara, babu kuɗin hutu.
To in ka ƙare yanzu da ni ka tambayi head of service, yanzu an naɗa kwamiti wanda za a duba dukkanin wannan matsala. To me yasa duk shekarun da an kayo ba a yi wannan ba sai yanzu?
To mu je.
Ana magana ne akan yanzu matsala ta yi yawa, abinda ya kamata a yi shi za a yi. Sauran abubuwa na ce maka in ka ba farilla ba ka hobe da sunna, yi magana gada muka yi farilloli sun haɗe, kana ta magana sunna da mustahabbi. Malam, ina kallon watakilan ko baka fahimci abin da aka
Honorable, an ga gwamnatin jihar Zamfara ta yi wani zama na musamman da shugabannin ƙungiyar kwadago na wannan jihar akan wannan matsalar ta aiwatar da sabon tsarin ƙarancin albashi na ₦70,000. Menene da menene aka tattauna a wancan?
Shi ne so in haɗi kaddan ne tun ɗazu cewa an naɗa kwamiti a sanadiyya da wannan ƙorafi ƙarƙashin mataimakin gwamna da shi wancan steering committee na inda shi yanzu sabon head of service yake, da technical committee waɗanda sun kai wannan abubuwa, dukkaninsu su dawo ƙarƙashin mataimakin gwamna domin a yi review a ga inda consequential adjustment ɗin nan yake a ƙari. In an ka sha kanwa tsami bai kazuwa. Shi ne aka yi maka magana tun ɗazu kana ta dragging unnecessary issues. Na faɗa maka gwamnati ta daɗa technical committee ƙarƙashin mataimakin gwamna, kuma ko jiya Laraba sun zauna. Amma in sun kai ƙarshe abin da za a yi, sadda an kai ta amsa kuɗi ana maraba ana an gode, ba a yi magana cewa of course in waɗanda matsaloli a yi na tsammaci in baka yi kyauta baka ba mai baka. Ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ko na state ko na local government bai da hurumin ko an yi wani abu wanda a human error a dawo ya zama abin cece kuce ana ta wa'yansu ya maɗi da aka yi. One month kawai da biyan sabon tsarin albashi na ₦70,000. In ana son a yi adalci sai a yi haƙuri akan haka nan a gani subsequent months in sun ka taho shi za a samu wannan gyare-gyare, tunda an ce an yarda an yi admission an sa kwamiti ya duba wannan.
Ƙara yi wa masu karɓar albashi, musamman ma manyan ma'aikata na jihar Zamfara, albishir da abubuwan da wancan zaman zai haifar.
Sai an yi ba ka fara, you can't count your chicken before they are hatched.
Kun sha alƙawla makamantan waɗannan ana cikawa ana yabawa. Yanzu ko yanzu ba zan bambanta tambayar da nake ƙoƙari, wani irin tanadi kuke da shi na ganin kun aiwatar da wasu tsare-tsaren da za su ƙara inganta rayukan ma'aikatan jihar Zamfara ko baya ga biyan sabon tsarin albashi Da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na biyan waɗanda suka yi ritaya daga aiki.
Kaga ka kawo kanka ma cikin duk maganganun cewa waɗanga abubuwa ta ake abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa, ana ta ƙoƙarin bin su step by step. Kana ta ƙoƙarin cewa wai na alwashi, to alwashi ya wuce yanzu ta yi local government ka ce masu mai alwashin da gwamnatin jihar Zamfara za ta ma'aikaci ka jiya. Kana magana ne akan kunan niya yan kwari waɗanda annan yan kwalisa ma'aikata yan shekara yan matakin albashi 13, 14, 15, kuna annan yanzu kuka kallon cewa kawai baya ko ma can wata ko ga wani ATM wata rana yan suke albashi ka ce Dauda bai daidai ba, ka ga yadda za a yi, wataƙila in kana dawa da hulaka. So ina so in faɗa maka ire-iren waɗanda abubuwa, su ma'aikatan ƙananan hukumomi da middle cadre management level na ma'aikata, wallahi suna nan suna godiya. Kuma gwamna da ta Dauda Lawal in ya tashi yin alheri ko an su sakamako ba faɗi yake ba, sai dai a gani. Da haka ko ga kwamitin kakkai mamakin in aka kawo mai a yi ribin waɗansu abubuwa ka taho nan kana ce mini
Wani shiri da muka yi da kai a baya da ka fito da sakamakon a tantancewar da aka yi na ma'aikata a matakin jiha. Ka yi alkawali na dawo muna da sakamakon abin da aka sama a ƙananan hukumomi. Baka zo ba sai gashi kuma aiwatar da sabon tsarin albashi a wancan matakin.
Interim report ɗinsu aka yi amfani da shi an ka fara biya, ko su can za ka isko akwai waɗanda an ka reje an ka yi gaba da su saboda an riga an san bara gurbi ne. Amma idan final report ya hito, shi ma za a hito a yanga bayani, tunda ai shi bayanin mu shi ya kawo mu shi a aikin mu, kuma mu faɗa mutane abin da ake ciki. Inda ba don shi ba ko ba don gwamnatin tana open ba, waɗanga bayanan watakilan an yi lokacin da gwamnatocin da ban taɓa sanin gwamnatocin da ka hitowa sati sati ko wani abu suna ma mutanen jiha bayani dangane da abin da jibanci gwamnatin su ba.
Masu kallon mu, kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara, kuma muna tattaunawa ne da babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da lamuran jama'a, Honorable Mustapha Ja'afar Kaura Namoda. Honorable, bari mu bar maganan nan ta maganan sabon tsarin biyan albashi na ₦70,000, mu cira ta zuwa ga wata magana ta gaba. An ga irin ƙoƙarin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara yake yi na ganin ya raya masana'antu ƙanana, matsakaita da manya a duk faɗin jihar Zamfara, waɗanda hakan zai iya haifar da samar da ayyukan yi ga al'ummar wannan jihar. A wani tafiya da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi a ƙaramar hukumar mulkin Anka, an gan shi tare da wasu fararen fata a cikin wani katafaren kamfani da ake cewa a kamfani ne da ake amfani da shi wajen sarrafa ma'adanan da aka haƙo, domin wannan abun ya zama a gwamnatance ba ga yadda aka saba a baya kowa yana yin abin da ya ga dama a gabansa gaɗi ba. Wani ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu akan wannan maganar?
Wallahi gaskiyar ka, an ƙaddamar da ainihin wancan kamfani na sarrafa ma'adanai na Anka, kuma ba mallaka gwamnatin jihar Zamfara ba ne. Waɗansu 'yan kasuwa suka zo suka yi shi a wancan lokaci. Matsalar tsaro ta azzara, sai gwamnatin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari sai ta sa total ban, haramci gabaki ɗaya akan sha'anin ma'adanai, ko haƙo su ko sarrafa su ko sayar da su ko yin wani abu gabaki ɗaya. To tun wajen kusan shekara ta 2015 fa aka yi wannan kamfanin, amma saboda waccan matsala dole sai abin ya dakata. To yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal, alhamdulillah, ya shiga ya fita, kuma cikin taimakon Allah kana da labarin dai an ɗaga ainihin ita waccan a ainihin doka. Gwamnatin tarayya ta ɗage dokar cewa a ci gaba da sarrafa ma'adanai a jihar Zamfara. Kuma wannan abu ya yi ma gwamnatin nan daɗi, ya sa shi gwamna Dr. Dauda Lawal ya ce a gayyato mashi ainihin wancan kamfani waɗanda suka yi wannan al'amari domin a zo a ƙaddamar da shi, kuma su shiga an samu ci gaban tsaro gwargwado, kuma za a ci gaba da samu, kuma za a ba da kariya duk inda ya kamata, domin ainihin ba zai yiwu a ci gaba da tagayyar jihar ba, jihar da yake kashi 67 zuwa 70, in ji masana, na ainihin arzikin ma'adanai da a ƙasa Wanda ya jibanci gwal ne da sauran waɗansu abubuwa, duwatsun alfarma da wasu abin nan, azurfa da mi. Kashi 67 da kuma 70, in ji masana, na wannan arziki da ke Najeriya yana cikin jihar Zamfara. So kaga ba zai yiwu a ce a bar wannan abubuwa ya zama kwance ba kawai saboda waɗansu 'yan ta'adda, 'yan balla ja'u da ba su da buƙatar jihar ta ci gaba, a ce wai ba za a ci gaba da moriyar waɗannan arziki da Allah ya ba jihar Zamfara ba. Shi yasa gwamna Dr. Dauda Lawal ya ce maza su zo, kuma suka zo, aka je aka zagaya ko ina. Abun mamaki da ban sha'awa, Yahaya, shine kamfanin nan da muka je ran nan, ko kusa su bata bace ba, daidai da motocin duk da za su aikin nan da shauransu suna gurin. Duk masibar da ake ta an magana akan matsalar tsaron nan da shauransu, mutanen sun ɗauki matakai ƙwarara akan yadda suka kare kayansu. Wannan abu ya ma gwamnatin nan daɗi, kuma ya ga da gaske suke yi, kuma ya ba su dukkanin ƙarfin gwiwa, kuma ya ba su dama a gwamnatance, kuma za a ci gaba da ba su kariya na cewar ya kamata duk inda za a je a zaƙulo ma'adanan jihar Zamfara. Saboda ina son ka sani, sadda duk za a fara amfani da ma'adanan jihar Zamfara, a yi harnessing full potentials ɗinsu, a yi amfani da su, wallahi ina faɗa maka, gwamna Dr. Dauda Lawal ya sha faɗa, gwamnatin jihar Zamfara za ta kai ba ta da buƙatar federation account allocation a jihar nan, ba ta da buƙata. Kuma shi yasa ka ga sanin haka yasa Bahaushe ya ce sanin wurin bugu shine ƙira. Yasa gwamna Dr. Dauda Lawal ke ta hanzarin ganin cewar ainihin an jawo ainihin waɗannan mutane domin su yi environmental friendly harnessing na waɗannan ma'adanai, saboda akwai digital advancement na technology yanzu, akwai yadda za a iya gano yadda a wannan ma'adani ake shi kenan, akwai wancan can, akwai wancan nan, wanda za a yi amfani ba tare da an gurɓata ainihin muhallin ba. Kar ka mance an ta samun matsalar gubar darma, bayan Allah sun yi ta shiga cikin yanayi saboda wancan haƙar da ake ta yi a ainihin gargajiyance, wanda ya haddasa da matsaloli. Yanzu babu wannan, za a yi wannan tsari. Shi yasa ya je China ya yi magana da 'yan Chinese ɗin nan, suka zo suka bisa ga wannan ƙari na wa'annan wa'anda suka ainihin buɗe wannan nagarin Anka. Yanzu zancen nan da nake da kai, gwamna Dr. Dauda Lawal yana United Arab Emirates, yana Dubai, domin kuma sake ganawa da wasu Larabawa da waɗannan investors masu rawuna, oil sheikhs ake kiransu da Turanci. Su ma za su shigo a cikin jihar Zamfara domin su zuba hannun jari akan sarrafa ma'adanan jihar Zamfara. Kar ka manta, gwamna Dr. Dauda Lawal gwamnan da yake da shauƙi da cigaban jihar Zamfara ne a rayuwar shi, ba gwamnan da ke niƙar gari ya je wata ƙasa domin kallon dambe ko kallon kokowa ba ne. In ka ga gwamna Dr. Dauda Lawal ya fita, to ya fita ne da ainihin wani ƙuduri, kuma alheri zai shigo. Lokacin da ya je China, kaga zaman da ya kusan kwana 4 da su, 'yan China sun zo, za su investing akan sha'anin ma'adanai, za su inganta matsalar tsaron nan da muke fama da ita, akwai manufacturing, za su yi kamfanin taki, za a kawo transportation na zamani. Ka gani ya kawo waɗannan sabbin motoci waɗanda za a yi amfani da su, coaster buses guda 20 a cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. An odo taraktoci na zamani guda 200 waɗanda za a amfani da su cikin noma na noman rani da damana a jihar Zamfara. Kuma dukkanin 'yan China nan, iskan nan da ke bugawa, suna fa Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ana ci gaba da signing MOUs ɗin da hanyoyin da za a yi domin a inganta a ainihin waɗannan ma'adanai da tattalin arzikin jihar Zamfara. Menene in suka kawo wannan jari, suka fara wannan aiki, royalty ɗin da gwamnatin jihar Zamfara kawai za ta samu, Malam Yahaya, abun kallo ne wallahi. Ƙwarai da gaske, saboda ai ka san shi ma'adani cikin exclusive legislative list yake, hurumi ne na gwamnatin tarayya kawai, ba concurrent legislative list yake ba. Don haka tun da gwamnatin tarayya ta haramta mining, sai an ka dakata. Yanzu da ta halatta, ga suna an dawo. Kuma yanzu kai ɗin nan da kake zaune, bari magana aikin gwamnati, in kana da hanyoyin da zaka obtain license, is halan malak ka ka samu license, ka yi investing. Kai ma nan gaba sai mu ganka, watakila ganin ka sai mun ainihin sa gilas, ko kuma sai mun yi ta bida su Masa'udu sun taho sai mana booking, ko wasu mu samu appointment wurin ka. So wannan haka dai abubuwan suke, kuma za a ci gaba da samun haka. Kuma yanzu haka yana can Dubai ɗin nan, kuma za ka ga ya da
Ka ƙara wa masu kallon mu haske akan maganar Dubai ɗin nan.
Dubai wala ya je ne.
Ganin mai daraja gwamna a shafukan sadarwa na zamani ya da suke karaɗewa cewa yana Dubai. Ƙara ƙarin haske akan tasirin zuwansa a wannan.
Tasirin zuwa Dubai bai da bambanci da tasirin zuwa China. Tasirin zuwa China da an ka tafi yanzu ga 'yan China na an gani. Tasirin zuwa Dubai shi ma taro ne, summit ne.
A symposium ne, ko in ce a gana seminar ce wadda za a ƙara ma juna ilimi akan arzukan da ke ainihin ƙarƙashin ƙasa na ƙasashen duniya, domin waɗannan da ke saka hannun jari su tabbatar da haka, su gaskantar da haka, domin su zo su saka hannun jarin su a waɗannan wurare wanda Allah ya albarkata da waɗannan arzuka. Kuma Zamfara na ciki. Abin da ya kai gwamna Dr. Dauda Lawal kenan, kuma ya gana da su, kuma sun ba shi tabbacin yadda 'yan China nan suka shigo, su ma za su shigo. Nan gaba za ka tambaye ni nan cewa ga waɗansu nan masu rauna da alkyabu ɗin nan sun yi zo har ƙasa, sun zo menene a Gusau. Zan faɗa maka abin da ya kawo su, saboda ya je za su zo, kamar yadda ya je China su ma sun zo. Su haka abubuwan nan suke. Na faɗa maka ba kallon dukokuwa ko ƙwallo gwamna Dr. Dauda Lawal ko dambe ya ka tafi yayi ba Sahel ko Niger ko wani abu.
Girma babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Mustapha Ja'afaru Kauran Namoda. Na ga ana ɗaga mun hannu. Kamin mu rufe, bari mu je ga wata takaddama da ta faru, koko ake ta ce ku ce kun yi cewar ko kun yi ƙoƙari ko ba ku yi ƙoƙari ba a watan azumin da ya gabata a gwamnatance, cewa irin tallafe-tallafen da aka samar a lokacin azumin da ya gabata, kamar uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara ce kawai ta yi ƙoƙarin abun a zo a gani a watan da ya gabata. Mafi yawancin tallafe-tallafen da aka samar a watan da ya gabatan ya fito ne daga jama'iyyun adawa.
A'a, to sai dai in su 'yan adawa sun ka ga cewa watakila haka nan, amma shi kan talakan jihar Zamfara ai sai na'am da son barka bisa ga abubuwan da an kai. Miliyan 100 100 aka ba ko wani shugaban karamar hukuma shi sai kayan abinci.
Sun yi tasiri kuwa?
Kwarai da gaske. Ta yi karamar hukumar mulkin Bakura ka tambaya, ka tahi sauran ƙananan hukumomi waɗanda abin ya shafa ka tambaye su. Miliyan 100 aka bayar a sai kayan abinci, a kuma sai shanu, a kuma sai suturu da shauransu. Kamin ma wani ɗan adawa ko ɗiyan ɗamrara shi hito shi wata magana, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, a Honorable Yahaya Yari Abakar, shi ya fara fitowa ya faɗi abin da gwamna Dr. Dauda Lawal ya basu, kuma ya nuna ma duniya abin da ya saya. Kuma kowace ƙaramar hukuma, ina gaya maka, ta yi haka. Kuma matar gwamna, Dr. Hajiya Huriya, ta yi abin da ainihin waɗansu maza tun da ake suna gwamnonin jihar Zamfara ma ba su yi ba. Cikin kwana 4 ta karaɗe ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara, ta kai kayan arziki. In Huriya ta kai kayan arziki wa kai ta kai cikin kwana 4 ta karaɗe duk ƙananan hukumomi 14, cikin kwana 4 ta kai masu arziki. An yi gwamnan da ya shekara 4 bai ta yi waɗannan ƙananan hukumomin ba guda 14 cikin shekara shi 4. Ita cikin kwana 4 ta kai ƙananan hukumomi 14, ta kai kayan arziki ta dawo. Malam, wato linzami ya yi ƙarfin bakin kaza. In ana maganar dare hidda uwa akai, da an yi magana irin su gwamna Dr. Dauda Lawal da mata ta, ina faɗa maka ba a magana yan buge waɗanda suka faɗin cewa wai sun taho sun kawo naira miliyan 500 wai domin a bayar da tallafi ga talakawan jihar Zamfara su miliyan 2. In suna da mutum miliyan 2, an kai zaɓen shekara ta 2023 sun ka riga rana faɗuwa. Malam, ka hita wannan magana.
Ba ƙoƙari ba ne a ce mutum shi ƙashin kansa shi kaɗai ya ba wa al'umma mabukata kuɗi zunzurutu sama da naira miliyan 500, rabin biliyan?
To, ƙwazon gada lalata ta hina an kai, in baka sani ba bari in faɗa maka. Saboda da an ka ce an ba da naira miliyan 500 ɗin, sakataren walwala da jin daɗin jama'a na ɗiyan ɗaurarren jihar Zamfara a taka haka ya hito yana faɗin cewa ƙarya ta an kai, an ce an ba da kuɗi, shi ko kwabo bai gani ba, saboda shi a sakataren walwala da jin daɗi. Ko shi a taka ba ɗan ɗiyan ɗamrara ba ne, har an ka taho ana ta la'anta juna tsakanin su. Malam, ina faɗa maka buge ce. Waɗanga abubuwa da kaga ana yi, kamin ya ce ya ba da naira miliyan 500, sanarwa sun ka fara hikawa cewa wai zuwa da ya yi Nuwamba ya yi wannan ainihin a kwambirkita ta, wai ya taho da naira kuma wasu miliyan 500, wai an ka raba tsakanin wai Gusau da sauran ƙananan hukumomi, an ka ba mutum miliyan 2 da dubu 500 cikin kwana 6 da ya taho shi na yi na. Alhaji, kana kallo an kare ma wani haure, an kare ma wani hannu, ba abin da ba a yi ba. Wasu sun sha kashin da tun da an Allah halicce su ba su shan kashi irin haka nan ba. Duk waɗanga mutane suka tahowa. Wancan karo ya ce da miliyan 200 ya taho ya kori fatara. An dawo an ce ya ba da miliyan 500, yanzu ya ba da miliyan 500. Ga sakataren yaɗa labarai ko walwala da jin daɗin ɗiyan ɗamrarar jihar Zamfara shi na tohin tir da alatsi ne bisa ga abin da sun kai. Malam, ina faɗa maka yanzu duniya yanzu ta wuce buge. Huriya da ka tsayawa cikin daji ta ga mace ta yo kara Ko icce ta ce a tsaya da convoy ɗinta, ta ɗauki kayan arziki ta bata buhu wanda jibanci shinkafa da masara da menene da turmin atamfa da man gyaɗa da manene da komi da komi, a miƙa masu talakawa nan take su kwashe jiki su tafi su mata. An shaye haka nan, ka tambaya ka bincika ko ina. Wannan shine tallafi a isko bawan Allah a bashi, ba wai a taho a aza waɗansu miyagun da sun ka daɗe rubabbun ƙaya cikin sun shafa da uturi cikin ainihin mugunta ba, su za su tawawa a cewa su za su raba wai naira miliyan 500. Naira miliyan 500 ga wata kai ko ina an ka kai ta, ko kuma yanzu su da sun kai suka tsakanin su mu mun ka sa su. Malam, ina faɗa maka, idan waɗanda abubuwa duk katangacin amana ce, kuma ta katangacin amana, ina faɗa maka, wallahi ruwa ko iska ba su kada ita, da rani ta faɗuwa kuma da baya baya.
Masu kallon mu, a tsawon lokaci da muka yi muna tattaunawa ne da babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna a kan kafafen yada labarai, 'yan jaridu da lamuran jama'a, Honorable Mustapha Ja'faru Kauran Namoda. Honorable, bari in baka 'yan daƙiƙoƙi ka rufe da abubuwan da kake so ka rufe da su, wanda ƙila cikin zantawanmu ba mu taɓo su ba.
A ba wala mun dan tabo wanda muka iya taɓowa, wanda dai ba mu taɓo ba shine ina son jama'a jihar Zamfara su gane cewa duk waɗansu maganganu da waɗansu cince ko tsegumi waɗanda za a je an taho da su a sanadiya da wannan ƙarin albashi ko magana ba da wani tallafi lokacin azumi da na sallah. Malam, ina faɗa maka, ɗiyan ɗaurarren jihar Zamfara ne da suka kallon gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 kuma ya jefa su cikin relegation. Wallahi ina faɗa maka, babu radda za su iya hitowa. In 'yan ƙwallo sun ka ce maka team ya shiga cikin relegation, su sun san masibar da aka nuhi. To wannan ƙangin da suka ganin gwamna Dr. Dauda Lawal ya jefa su a sanadiyya da biyan naira 70,000 ya sa kaji suna waɗanga ba. Alhaji, mutane sun ka ce sun ka bashin albashi, sun ka bashin pension, sun ka ba ko nan ne inda muka magana, wallahi a sanadiyya da aikin gwamna Dr. Dauda Lawal ne. Da daddare yanzu ga muna cikin hasken wutar lantarki da ainihin AC muna sha. Sadda an ka ta yi daidai da government house an yanke mu ta wutar lantarki. Malam, waɗanga da rere masu mai da mutane baya aka dawowa yanzu waɗanga mutane an sa jihar Zamfara cikin asasin ci gaba, a dawo a ce wani abu wai an yi ba daidai ba. Mu mai ma Allah godiya. Jama'a jihar Zamfara, ku hita batun waɗannan mutane, ku tsaya lillahi wa rasulihi, ku yi appreciating abin da gwamna Dr. Dauda Lawal da gwamnatin suke yi, kuma nan ne a hanyar da insha Allahu za mu kai tudun mun tsira.
Jama'a masu kallon wannan gidan talabiji mallakar gwamnatin jihar Zamfara mai lakabi da ZTV, kamar yadda kuka kalla, mun ɗauko dogon zango muna tattaunawa da babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal akan kafafen yada labarai, 'yan jaridu da lamuran jama'a, Honorable Mustapha Ja'faru Kauran Namoda. Honorable, godiya ta musamman.
To, ina godiya.
A madadinka da kuma hukumar gidan talabijin ta jihar Zamfara da abokanin aiki na ɓangaren rediyo da kuma ita kanta talabijin duka, ni da na jagoranci gabatarwa nake cewa wassalamu alaikum.